Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Masu kallon mu, masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Alhamdulillah, yau sabuwar shekara kuma Allah ya kawo mu, muna da tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwar samari a ƙasar Hausa Fulani. Ɗaya daga cikin waɗanda muka gayyato da kuma muke son mu tattauna da shi yana nan gefe na daga dama na, wanda zai gabatar da kanshi yanzu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu sauraron mu za su so su ji sunanka da kuma a matsayinka a fannin aure. Kana da aure ko kai kaɗai ne?
Sunana Muhammad Ilyas Abdulsalam, amma ba ni da aure dai a gaskiya yanzu, saboda akwai dalilai da yasa da yanzu ba ni da aure.
To, masha Allah. To, alhamdulillah. Shi wannan shiri namu na yau zai duba ƙasar Hausa a yau, Hausa Fulani. Da yawa yanzu ga shi ga matan a ƙasa, ga mazan kuma a ƙasa. Al'adunmu na Hausa Fulani mun san cewa auratayya wani abu ne wanda yake da kyakkyawa alaƙa da su samarin da kuma 'yan mata. Wanda shi aure wani ciko ne na musulunci wanda babban gibi ne a al'umma a ƙasar Hausa Fulani, duban cewa kaso da yawa, ko kuma in ce kusan kat Hausa Fulani in ka cire kaɗan, musulmai ne. So amma a yau an waye gari samarin da yawa suna ɗan ja baya akan abin da ya shafi aure, kuma matan suna nan da yawa akan neman auren. So tunanin da yawa da masana da marubuta da masana suna ta diba abin ɓangaren addini, ɓangaren kimiyya, ana ta diba to shin me ya haddasa wannan, me ke haddasa hakan? So duk da dai a mun san cewa musulunci ya ba da dama a auri ɗaya, a auri biyu har zuwa huɗu idan da iko. To za mu ji, tunda kana daga ɗaya daga cikin samarin nan wanda kuma an san ka jigo ne a ɓangaren kasuwanci, jigo ne, accountant ne, kuma ka yi digirin ka, ka gama, musamman kana daga cikin wanda ake ji da su yau a gurin rubuta takardu da kuma abin da ya shafi kwamfuta da kuma research da kuma taimaka al'umma gurin tabbatar da cewa karatunsu ya kai su inda ake so su isa. To saboda haka ba za mu duba ka a matsayin wani wanda bai cimma wata matsaya ba da ya kamata a ce yana da aure. Za mu ɗauke ka a cikin wannan misalin da muka bayar a baya, waɗanda sun kai matsayar kuma suna da damar, amma kuma Allah bai sa sun yi ba. So muna so mu ji daga bakinka. Shin bari mu fara, kana ma da budurwa?
Ina da budurwa.
To.
Ina da ita.
To, kun daɗe kuma?
Eh, mun daɗe dai, amma daɗewan da bai ma yi shekara ɗaya ba gaskiya.
Ba ku shekara ba?
Ba shekara ba.
To za ka yi shekaru nawa kai yanzu? Tunda masu sauraron mu yanzu za su so su ji shekarun ka nawa.
Eh, shekaru na 28, which is an haife ni ne a 1991.
1991. Wai.
Kawai dai Allah dai ya mun jiki haka.
Eh, to masha Allah, masha Allah.
Na kai.
To kaga kenan akwai, kana so ka ce shekarun ba su kai kallon da ake ma ba, watakila saboda manyantaka da dattijantaka. Ka san shi ma yakan sa a ga mutum haka saboda shigarsa, kamalarsa, maganarsa, sai ana mai kallon ya fi shekarunsa. To alhamdulillah. To menene ya baka sha'awa har ya sa kai budurwa kuma bayan baka shirin aure ba?
Eh, to abin da ya bani sha'awa, ka san ni dai gaskiya tsarin rayuwa ta irin tsarin rayuwa ake kira scholars ne. Ka san su
Scholars, masu sauraron mu, ma'ana Yan boko kenan.
yan boko.
To masha Allah.
Ka ga yawancin su gaskiya abin da suka buga bayan addinin ka tukuna, addini na. Next thing shine gaskiya karance karance.
Kai kana karanta, eh, masha Allah.
Kullum kana kan system karance, kuma ka ga ita in ka ce za ka tsaya kai ta yin soyayya nan, tana buƙatar lokacin ka sosai, which is kai kuma baka da time ɗin nan sosai.
Gaskiya ne.
Ita ma wannan soyayya da muka fara shekara ɗaya ba, kusan zan ce kamar ita ta kawo kanta. Ni kuma gaskiya ban iya mutum wulaƙanci ba a rayuwata.
Gaskiya ne. Watan ba kai ne ka tashi ma ka nema ba, ya sake zuwa daidai da maganar da muke faɗa. To yanzu mukan ce kenan aka yi misali da kai, samarin yanzu Hausa Fulani boko ne yasa suka ja baya a ɓangaren sha'awar yin aure akan lokaci?
A'a, ba boko ba ne. Wasu ni dai Wasu tukuna, bari na fara da wasu kafin na zo kaina, tun da ina da abokanai, na san me suke faɗa.
To, alhamdulillah.
Ka san yanzu irin auren nan da ake zuwa social media, ana yawan sa a Facebook, WhatsApp, waye. In ma yarinya ta ce ba ta
Kafafen yaɗa labarai kenan.
In ma ta ce ba ta son irin kalan auren nan, wasa take yi. Ita ma dai tana so ita ma a yi mata. Ko kuma ka ga mu most of samari yanzu muna da yawa ba aiki.
Watan tsadar auren.
Yawwa, tsadar auren.
To kana nufin kenan tsoro yanzu auren yake ba samari, ba wai bokon ba ne zalla.
Ba wai.
Muna iya cewa yanzu kai ma dai ka tsorata, amma ka fake da cewa karance karance ne ɗaya da kai.
A'a, Ni ban
Tunda ai duk ɗaya ake, ai duk ɗaya ake, ka ce gaba ɗaya, ai ba za mu cire ka a ciki ba. Eh, to yanzu kenan wa'annan bukukuwa da kuma wa'annan zamanin zamantar da aure da aka yi ya sa ana kashe kuɗi da yawa.
Sosai.
Kuma wannan kashe kuɗin yana ba wa samari tsoro, duban ga yanayin yadda ƙasar take yanzu, an yi yawa, kuma in dambu ya yawa bai jin mai, kuma da yawa daga cikinsu ba su da sana'ar da za ta iya yin irin wannan bikin. Amma dan dai buge-bugen yin auren yadda ya kamata, kana ganin suna da shi? Dan dai misali a ɗauka auren yadda yake da za a yi shi.
A inda yadda yake da za a yi shi, suna da shi.
To.
Wani ma zan iya auren huɗu ma inda yadda yake.
In dai yadda yake da ne, a alhamdulillah. Watan kakka ja bunu na, na san kai ni ma yanzu ana kallo na, kakka sa in je in ƙara, tunda ka ce in dai haka ne zaka iya huɗu.
Sosai.
To alhamdulillah. To wani abu abin da zai bani sha'awa shine gashi dai kai saurayi ne, kuma ga ibada kamar yadda aka san samarin Hausa Fulani, ga nutsuwa, ga neman ilimi. To rashin aurenka a yanzu da ka kai wannan tsarin na rayuwa, ba duban shekarun ba, ba ka ganin zaman kai kaɗai ɗin yana da ɗan tauyewa a gurin nutsuwarka da jin daɗinka?
Ni dai gaskiya ba na gani. Saboda da ina gani da sai kaga alamar damuwa tattare da ni.
Eh, ai ba lallai damuwa ba. Yanzu wannan kofin shayin, idan ina gida, tunda ni ina da aure, idan aka tashi za a yi min shi, za a yi min shi da zuciya biyu. Zuciyar zan shan shayi, kuma zuciyar za a kyautata min. Za a kawo min inda nake, za a bani, watakila a haɗa min har da 'yar kwalliya, sannan a zauna a ringa yi min labari ina sha. Ya bambanta da kai idan ka ji kana son shan shayi yanzu. Dole sai dai ka tashi, ka wanke kofin, ka dafa ruwan, ka ɗebo, kan ka gama haɗa wannan shayin ya fita daga ranka. Ba ganin wannan yana daga cikin wani abu da ka rasa yadda kake yanzu babu auren?
Eh, yana daga ciki. Amma dai ka san akwai abin da mutum ba zai faɗa ba lokaci, saboda ba a san me kowa yake yi ba.
A'a, ai a hurumin nan, a aure kowa ya san me buɗaɗɗen abu ne ai.
Eh, ai kana magana ne akan irin wannan, yauwa, ina buƙatar kaza, sai na tashi na yi, sai na tashi na yi. Ai baka tambaya ma ko ina yawan sha ɗin ko ci ɗin sosai ko ba na yi.
Ne, a'a, ai wannan a shayi ne misali da ke. Yanzu da ka taho nan, mutum nawa suka san ka taho?
Eh, mutane biyu.
Biyu. To cikinsu ya kake da su?
Dukansu abokanai na ne.
Abokananka ne. Yawwa, akwai wanda ya ce ma dawo da wuri?
A'a.
Akwai wanda ya tambaye ka ka faɗa mai daidai sanda zaka dawo?
Babu wanda ya tambaye ni.
Akwai wanda ka tambaya ina lafiyar ka, ya zan yi, akwai abin da kake buƙata kafin na tafi?
A'a.
To ai kaga kenan mu a ilimin kimiyyar sanin halayyar ɗan adam wanda ake kira sociology, value ɗin ɗan adam shine social interaction. Wane ne ya damu da shi? Ka gane ai. A 'yan mintunan nan yanzu ni ana can ana duba agogo, wataƙila kai yanzu amma manta ka tona saboda kai kaɗai ne tilo.
Gaskiya.
To alhamdulillah, ka gaya mana dalili kuma na yarda da dalilanka. Yanzu wani shawara za ka ba wa ma'aurata da basi ba, ka rage musu wannan tsoron domin su, kuma wanne za ka ba iyaye da al'umma domin a rage wannan matsalar da ka faɗo?
Akwai wani problem guda ɗaya, wata matsala ɗaya na ta yanda maybe shi saurayi yana son yarinya, iyayen yarinyan ba sa son shi saurayin, ko kuma shi daga wurin iyayensa. Kaga sai an fara wannan matsala dai guda ɗaya wannan ta ɓangaren nan. So to ina ba iyaye shawara ta yanda in dai sun tabbatar shi saurayi ya shirya kuma yana da nutsuwa da hankali da addini da abin da zai iya riƙe yarinya, a ba shi dama ya je. Don in an iya hana su ma, maybe wacce za ta aura ɗin ma zai iya bata matsala, ko ita ta nuna ba ta so. Tunda mun sha ganin kwanan nan wasu hotuna na biki, zai ga an ɗauki hoto yarinya ta ɓata rai. Kai tun daga nan ka san akwai Akwai matsala.
Akwai matsala. To yanzu kana gaya iyaye Cewa su taƙaita bukatunsu a na neman aure zuwa ga abin da addini ya halatta, wanda shine a binciki addininsa da ɗa'arsa. In dai akwai wannan kuma yana da shirin aure, to iyaye su yi haƙuri da wasu bukatun waɗanda ba lallai ba ne yana da su, su aurar da ɗiyarsu. To su kuma bukukuwan nan da ake yi, me za ka ba da shawara a kansu, wanda su ne ainihin kace suna daga cikin jigon abin da yake tsorata maza al'umma? Me za ka ba su shawara?
Kaga shi yin bikin ma ba wai ba shi da kyau ba ne. Akwai wani matsayi da aka yi wa yin bikin ne, sai ga ma ya ma fita daga bikin ma, irin kamar na rawa da wasu abubuwa.
Kaga addinin bai yadda da wannan ba.
Yawwa, dan Kwanaki na ji wani malami ya faɗa wani huɗubar shi da ya ce ai shi Allah baya son ya ma abu, akwai abubuwa biyu, wata sauti biyu da baya so, wato ya ma ni'ima ka je kana ta yin bukukuwa, kiɗe-kiɗe ɗin nan, ko kuma a yi rasuwa ana ta ihu ɗin nan. Kaga ya kamata bikin nan normal za a iya kira a yi walima ko a zauna a ci abinci, a dan kunna wa'azi, in ma ko waƙar neman irin normal ba sai an tashi an yi rawa ga mata da maza haka ba.
Kar a taya shedan.
A kar a
Kuma ana neman albarka, a watsar da albarkar kuma a kamo shedan.
Gaskiya.
Eh, wannan gaskiya ne. To alhamdulillah, mun gode. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Masu sauraron mu, yau dai kun ji tattaunawa mu a gurin ɗaya daga cikin saurayi a nan jihar Kano, wanda yana daga cikin haɗakar Hausa Fulani, wanda kuma muka jawo shi muka tattauna da shi akan dalilan da ya sa yanzu samari ba su son yin aure, kuma ga matan nan a ƙasa. Ku saurare mu a gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.